Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 11 ga watan uku, shekara ta 2025. Kamar yadda 'yan uwa da dama suka gani, yau mun samu ziyartar mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A. Sule. Mai girma gwamna tun minti wajen 20 da suka wuce yana cikin masallaci. Aka ce sai ƙarfe 5 ake fara karatu, ya ce ƙarfe 5 ɗin ta same shi a nan. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, tare da tawaga da ta rako shi. An ajiye wa mai girma gwamna babban kujera, ya ce a majalisin Qur'ani ba wurin haihuwa kan kujera ba ne, ba mulki ake nan ba. A ƙasa zai zauna ya saurari Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ko gan shi a zaune a ƙasa tare da sauran talakawa. To yadda ya girmama Qur'ani, Allah ya girmama shi fiye da haka. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa wa marayu. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah zai wa rayuwarku albarka. Ku ci gaba da taimakon marayu, yayin da rauni zai same ku, Allah zai taimake ku. Ku tausaya wa marayu, Allah ya tausaya wa Najeriya. Mu ci gaba da taimakon marayu, abubuwan da suke damun mu shi kuma Allah zai shigo ciki. Allah mun gode maka. Mr. Sadiq Ibrahim Ismaila da Fatima Haruna da Fatima Muhammad da Sani Kabir Yakasai da Abdullahi Muhammad Hassan. Wayan nan mutane guda biyar kowa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000, jumla naira 500,000. Allah ka musu albarka, Allah ka wa dukiyarsu albarka, Allah ka sa aljanna firdaus ka zama ko musu ran tashin alkiyama. Ya Allah ka tsare su daga mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Mata da ke ciki in ba su da miji, Allah ka ba su miji na gari. Idan kuma suna da miji, Allah ka masa albarka, Allah ka tsare musu kayansu. Kishiya mai zuwa gidan boka, Allah kar ka bari ta shiga gidansu. Idan mijin sai ga matar da ke zuwa gidan boka, Allah ya sa ya ganta bakin gidan kamar bayan tukunya. Musa Bitason, Hajiya Suwaiba da Maryam Isa da Ibrahim Muhammad Rabiu da Wakili Adamu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi 50,000 50,000, jumla naira 250,000. Allah ka musu albarka, Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Idan iyayen suna raye, Allah ka yi wa iyayen albarka, in sun riga maka rurrube su da rahama. Da mu da su duka Allah ka azurta mu da sharrun alkausara tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar tashin alkiyama. Wasu mutane sun huɗu sun aiko marayu kuɗi naira 20,000 20, naira 80,000. Allah ka san su. Allah ka sa aljanna firdaus ta zama gwar wasu ranar tashin alkiyama. Sai Hajiya Suwaiba, a mun ambace ta. Sai wasu mutane su huɗu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 15,000 biyar, jumla naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama goma a gare su. Wasu mutane su 24 sun aiko marayu naira 10,000 10,000, jumla naira 240,000. Ya Allah, waɗannan mutane gaba ɗaya suka kwashe suka zuba su aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare su da talauci, Allah ka buɗe musu ƙofofin arzikinka.
Mutanen masallaci sun aiko naira 22,150. Allah ka saka musu da alkhairi, kai musu albarka. Wasu bayan Allah daga masu naira 5 zuwa naira 1,000 zuwa naira 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 280,000. Allahu akbar. Bayan Allah ne da masu taro sisi suka haɗa naira 280,000 suka tallafa wa marayu. Ya Allah, waɗannan bayi naka, Allah ka sa aljanna firdaus ta zama kuma gare su ran tashin alkiyama. Sanda ake rana a filin kiyama, Allah ka sa suna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Da mu da su duka, Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam da aljanna firdaus ran tashin alkiyama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
A takbir!
Allahu akbar.
A takbir!
Allahu akbar.
A takbir!
Allahu akbar.
Wani bawan Allah, wani bawan Allah ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 15.
Bawan Allah.
Wani
Bawan Allah.
To har yanzu dai shi wannan bawan Allah ya aiko wa kwamitin masallaci da ke ɗaukar ɗawainiyar tafsiri ƙarƙashin Alhaji Abdulmalik Digi, ya aika musu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 5. Allah ka masa albarka. Allah, kowa ne da wannan bawan Allah ka san shi, bukatunsa na alkhairi Allah ka biya masa, abin da yake jin tsoro Allah ka tsare shi, ka kare shi, kar ka bari ya ga bakin ciki cikin arzikinsa ko cikin zuri'a da ka bashi. Sanda ake rana ta yi tsanani kan mutane na da farfasa a lahira, Allah ka sa yana cikin masu shiga inuwa al'arshi tare da mu.
Amin.
Gaba ɗaya mu Allah ka sa da yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a jannar firdausi ranar tashin alkiyama.
Amin.
Gudunmuwa da aka ba marayu a yau naira miliyan 16 da naira 432 da 150. Na sha gaya muku, kuɗin da ake ba marayu gudunmuwa kuɗi ne na marayu, ba mai cin kwandala ta maraya. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya ci wuta balbal. Duk wanda ya ci kuɗin maraya ya ci. Ba bala'i da musiba a duniya kamar ka je gaban Allah a lahira kwandala ta maraya ta taɓa shiga cikinta. Ba bala'i kamar wannan. Duk wanda kuka ga yana aman wuta a ranar tashin alkiyama, yana amai na wuta, kar ku tambayi kowa, dan kwamitin marayu ne da ya cinye kuɗin marayu. Da kun ga mutum yana aman wuta, kuɗin marayu ya cinye. Yan kwamiti, muna muku addu'a, Allah ya ƙara muku albarka. Yadda kuka tsare wannan amana ta marayu, Allah ya tsare muku mutuncin ku. Kullum ina faɗa da ni da alarama, idan kwamiti kuka saya mana fiyawa wata da kuɗin maraya, sai mun yi shari'a da ku a gaban Allah, dan Allah ya saba mu yafe ba. Akawun na marayu 0004553753. Zan maimaita: 000 455 3753, banki Jaiz Bank. Allah ya ƙara albarka. Yanzu kamar yadda na gaya muku, kwamitin marayu, yara da ke makaranta da ya saka yara 300 da nawa? Yara 320. Duk shekara sai mun sa yara 100 in Allah ya yarda. Kuma in Allah ya yarda ba za mu daina ba sai nan da muka bar duniya. 100 ɗin nan duk shekara sai mun saka su. Wasu na kammala, wasu na me, wasu na shigowa. Sannan duk shekara sai mun aurar da 'yan mata marayu. Guda nawa aka aurar mana? Guda 31. Guda 20 marayu ne kamar yadda aka saba. Guda 11 marayu ne, amma kowace marainiya sai da ta haddace Alƙur'ani mai girma. Duk marainiya da ta haddace Alƙur'ani izo 60, aka samu alaramomi suka zo suka mata jarabawa, aka zunguri nan, aka tabo can, aka shiga waccan surar, aka zunguro waccan surar, aka bunturo nan, aka ji ta garau, ko ina aka taba lahiya lahiya. To in ba ta da masu aurar da ita, ƙungiyar Izala ce za ta aurar da ita. Wannan shine alƙawarin da shugaba ya, kuma Allah ya da muna kan wannan magana, ba za mu sauka akan ta ba. Za a mata kayan aure. Irin wayannan marayu mun zo nan masallaci tare da ku, mun aure da guda 11, banda waɗancan marayu guda 20. Waɗannan ayyuka na alkhairi su za mu yi ta yi, Allah ya ji tausayin mu. Mai ta kamun kafa da su, za ku ga farashin kaya na sauka. Mai ta kamun kafa da kyawawan ayyuka, za mu ga Allah ya fara kawo kyautatuwar tsaro.
Mai ta kamun kafa da kyawawan ayyuka, abinci da yake nema ya gagari talaka, za ku ga yana saukowa. Allah ya fara karɓar addu'a mu ko bai fara karɓa ba?
Alhamdulillah.
Allah ya fara karɓar addu'a mu. Allah ka ci gaba da karɓar addu'o'in mu.
Amin.
Allah rama na san muna cikin suratul Tauba. A ina muka kwana?
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wato addinin musulunci yana da ban sha'awa ƙwarai da gaske. Kowace matsala sai ya zo mata da solution. Allah a yadda ya halicci ɗan adam ya san ba abin da ke kawo rigima cikin jama'a kamar kuɗi. Kuɗi su suka fi kowa kawo rigima a ina? A cikin jama'a. In ka ji ana rigima a kwamitin masallaci, ka bincika da kyau, za ka ji magana mai kuɗi a ciki. In ka ji ana rikici a gidan gwamnati, ka bincika da kyau, akwai mai kuɗi. In ka ji ana rigima a majalisa, ka bincika da kyau, kuɗi. In ka ji sanatoci ana ba mata iska, ka bincika da kyau, akwai maganar kuɗi a ciki. In ka ji majalisar sarakuna ana warware rawani, bincika da kyau, akwai me? Akwai kuɗi. To wannan yasa duk inda kuɗi yake a addinin musulunci, Allah shi ya raba da kanshi. Harkar raba kuɗi Allah bai bata hannun jama'a ba. Idan Allah ya raba da kanshi, rikici ya kare ko bai kare ba? Idan mutuwa kai ka bar 'ya'ya, dukiyar da ka bari ta gado, Allah bai ce kowa ya sa baki ba, balle yara su ta rikici. Allah bai ce wata mata ta sa baki ba, balle idan auren polygamy ne, family ne, a samu rikici tsakanin wannan matar da wancan. Allah da kansa ya raba, ya ce yusikumullahu fi auladikum.
يوصيكم الله في أولادكم.
Yayi dan gari.
للذكر مثل حظ الأنثيين.
Aha.
فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك.
Mun ji wannan.
وإن كانت واحدة فلها النصف.
Iyaye ba.
ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد.
Idan babu ɗa ba?
فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Idan akwai yan uwa ba?
فإن كان له إخوة فلأمه السدس. من بعد وصية يوصي بها أو دين. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. فريضة من الله.
Aha.
إن الله كان عليما حكيما.
To idan matar ce ta mutu ta bar
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Idan akwai yaya?
فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن.
Aha.
من بعد وصية يوصين بها أو دين.
Idan mijin ne ya mutu ya bar matan fa?
ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد.
In akwai yaya?
فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم.
Aha.
من بعد وصية توصون بها أو دين.
Ya lamarin yan uwa?
وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس.
In yan uwan suna da yawa.
فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث. من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار.
Waye rabon alarama?
وصية من الله. والله عليم حليم.
Wannan shi ne summary na gado. In za a ɗauko maka da tarbar sai a zo maka da manyan kundaye sai kai guda 10 wani abu. Amma ana Allah madaukin sarki a aya biyu yayi summarizing yadda za a raba gado gaba ɗayan shi. Kana samu rikici. Kana samu me? Rikici. Idan ganima ce aka je aka yaƙi aka samu.
نعم.
Allah bai yadda ku sa baki ba balle a ta rigima tsakanin sojoji. Yanzu maganar kuɗi ta zo. Allah shi raba da kansa ya ce wa alamu anna maganin tu.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى. فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان
يوم التقى الجمعان.
والله على كل شيء قدير.
Idan fa'i aka samu ba yaƙi aka samu ba, shi ma sai Allah ya ce ma fa Allah ala rasul, ma fa Allah ala rasuli.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Yawa.
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
To ya za a raba?
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Allahu akbar.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Kai ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
الله.
Duk inda kuɗi yake a musulunci Allah bai dole ya sa baki ba. Dan duniya ta zauna lafiya. To yanzu an zo maganar zakka. Maganar Zakka.
Zakka.
Idan Qur'ani bai faɗi ya za a raba rikici za a samu. To wannan sai sa Allah ya raba zakkar da kanshi. Kai da kake da kuɗin da zaka cire zakkar ba kai ka faɗi ya za a raba ba. Allah da ya baka kuɗin ya umarce ka ka fitar zakkar shi ya faɗi ya za a raba zakkar. Shi ne Allah ya karanta mana aya. Inna masadaqatu lil fuqara. Allah ya ce idan za a ba da zakka ga kaso-kaso na mutanen da za a baiwa. Waɗanda za a fara baiwa su ne lil fuqara, faqirai, wal masakin da miskinai. Allah ya baka dukiya, dukiya ta cika sharadi, kai mai dukiyar musulmi ne ko yaro ne ƙarami kai, dukiyar ka za a cire mata zakka. Matukar kai menene musulmi ne, to za a cire wa dukiyar zakka. Amma kamin a cire sai ta cika sharuɗa. Sharri na farko, Idan zakar ta kuɗi ce, sai ya zama da kuɗin sun kai nisabi. Kuɗin sun kai me? Nisabi. In ba su kai nisabi ba za ka cire ba. Bayan sun kai nisabi, sai nisabin ya shekara a hannunka baka kashe shi ba. To a nan ne a ƙarshen shekara za a yi mai, za a cire zakka. Ba wai ran da kuɗin suka kai nisabi a ranar da za a cire kuɗin zakka ba. A bayan sun kai nisabin, to shi nisabin sai ya shekara a hannunka baka kashe shi ba, sannan a cire masa mai zakka. In kuma kafin shekara ta kewayo ka yi sabuwar amarya, ka sai sabuwar mota, ka ɗinka katuwar riga, ka an sha farfesu, shi ke da Allah ya ɗauke maka, babu zakka a kanka. An gane wannan? To Allah madaukin sarki ce in aka tashi ba da zakar nan, waɗanda za a baiwa na farko alfuqara, na biyu almasakin. Su wane ne fuqara? Su wane ne masakin? Asali a kalmar Larabci idan aka ce fakiri, abin da ake buƙata shine, abin da yake ba da ma'ana shine mabukaci. Idan guda ɗaya ne fakiri, in suna da yawa fuqara, singular fakiri, plural fuqara. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Allah ya ce ya ku mutane antumul fuqara ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah. Da Allah zai kira mu mabukata zuwa gare shi, sai kira mu da me? Fuqara. Kenan wajen buƙata ga Allah duk mutanen duniya kowa fakiri ne. Kowa me? Fakiri ne, mabukaci ne zuwa ga Allah. Wanda zai ce hadda mai girma gwamna, eh hadda shi. Shi ma yana cikin ya ayyuhan nasu antumul fuqara. Wani zai ce hadda mai girma Dangote, hadda shi. Shi ma mabukaci ne a wajen wa? Allah. A nan aka ce fakiri ya shigo ko bai shigo ba? Ya shigo. Hadda da Rama Ahmad Suleiman, ya hadda shi.
Ana aulahu.
An gane mai ma'anar kalmar fakiri? A ƙa'idar ta an ce mai fakiri ana nufin mabukaci. Wannan shine literal meaning na kalmar fakiri. Shi kuma miskini, an ce miskini ana nufin abun tausayi. Wanda ya kalle shi zaka yi mai, zaka tausaya masa. Sai ake kiran shi miskini. To amma a istilahi na shari'a an samu saɓani tsakanin malamai da fakiri da miskini, wane ne mai dama-dama, wane ne mai tsananin buƙata? Wasu malamai suka ce fakiri shine wanda bai da abincin shekara ɗaya, bai da abincin da zai ci shekara ɗaya. Duk wanda bai da abincin da zai ci shekara ɗaya fakiri ne. Ina da fahimta 'yan Najeriya fakirai sun fi yawa. Dan yanzu ka tsaya takarar shugaban ƙasa a Najeriya kace duk wanda bai da abincin shekara ɗaya kai jefa maka ƙuri'a, za ka ci zaɓe? Kai wallahi rana ma sai ka riga ta faɗuwa. Kafin rana ta faɗi kai ka faɗi. Saboda sun fi me? Sun fi yawa. To duk wanda bai da abincin shekara ɗaya fakiri ne, ya halatta a bashi zakka. Waye miskini? Malamai suka ce miskini in suna da yawa a ce masaki, in guda ɗaya a ce miskin. Shi ne ɗan hannu baka hannu ƙwarya. Shi watakila ma kullum sai ya nemo abin da zai ci. Kullum sai ya nemo abin da zai ci. Wannan shi ne mai miskini. Kenan da wannan istilahin nasu, miskini ya fi fakiri talauci. Miskini ya fi fakiri mai talauci. Fakiri ya fi miskini mai dama-dama. Menene hujjar su? Suka ce duk inda ake magana a taimaka wa talaka, talaka mana shi a taimake shi da abinci ko a bashi abin da zai ci, miskini Allah yake ambata ba fakiri Allah yake ambata ba. Wannan ya nuna miskini ya fi fakiri buƙata ke. Kuma haka ne idan kuna karanta Alqur'ani mai girma ko ara'aytul ladzi yukazzibu bid-din.
أرأيت الذي يكذب فذلك الذي يدع اليتيم.
Me laifin sa na gaba?
ولا يحض على طعام المسكين.
Sai aka ce wala yahuddu ala ta'amil miskin. Bai kwadaitarwa akan abincin miskini. Ko ga nan gurin sai ake magana akan me? Sai aka ambaci miskini. Ba wala yahuddu ala ta'amil faqir ba. Wala yahuddu ala ta'amil miskin. Sai ka ce to ashe miskini shine wanda yake buƙata ke. Qur'ani ya ce kalla balla tukrimuna.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Yawa.
ولا تحاضون على طعام المسكين.
Allah ya ce falakata hamal Aqaba.
فلاقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة.
Yawa.
فك رقبة. أو إطعام في يوم ذي مسغبة.
Wa za a taimakawa da abinci?
يتيما ذا مقربة.
Bayan maraya.
أو مسكينا ذا متربة.
To Allah rama je ka bakara laysal bir.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
To ya isa, ana mace miskini ko ba mace shi ba? Wa alamu anna ma ganimtum min shay.
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Miskin ya fito cikin ko bai shigo ba? Miskini ya shigo ko bai shigo ba? Ya shigo ko? Wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار
Full stop, full stop, full stop. Wani masaki ne miskinai sun fito ko ba su fito ba? An ce wani fukara babu wani to wai ne muna da ama ala hubbi.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا.
Full stop, full stop, full stop. Miskinan miskini ya fito ko bai fito ba? Wa amma man utiya kitabahu.
وأما من أوتي كتابه
Bishimalihi fa yaqulu.
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Tazarce.
ولم أدر ما حسابيه.
Mu je gaba.
يا ليتها كانت القاضية. ما أغنى عني ماليه.
Yayi nagari.
هلك عني سلطانيه.
Me Allah zai ce?
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Menene laifin shi?
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Bayan wannan.
ولا يحض على طعام المسكين.
Full stop, full stop, full stop. Nan ma miskini ya zo ko bai zo ba? To ana rama ka kawo mana aya ɗaya da kanka.
Kana ta girma.
Sai ka kawo ta. Ka bani Kano?
A zan kawo maka insha Allah. أما السفينة فكانت لمساكين أن أعيبها
Ciwa-ciwa ya muku. Ai cewa maka yadda ake cewa taimakawa miskini da abinci. Ayar da ya ja ta yi magana da biki miskini da abinci. A ya samu inda ɗan masaki da tafi kawai ta da kura. Sai ya kawo da aya ɗaya. Ko kuma ya bani Kano. Yanzu na ba sa sai ya hada mun da Katsina.
Kawo gudunmuwa. A bari ga 'yan uwana alamomi da sai mu haɗa kai mu ɗan gudu. Ai mana.
To mun je ma sadaka kun fi sakar.
Allahu akbar. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم
المسكين. Ana rama fi tare dangi da ana rama bai ayat ta gagara zuwa.
Kaza ta
To wannan ba ana rama ne kadai ya faɗi a nan ba.
Kaza ta
Ga manya manyan ana rama na wajen guda 10 zaune a gaba. Amma rasa wanda zai kawo aya. Wato kun ga duk inda aka yi magana a taimaka wa talaka da abinci, wa ake ambata? Fakiri ko miskini?
Miskini.
Suka ce to wannan shine hujjar su. Miskini ya fi talauci, da ba shi ya fi talauci ba, da ba shi za a ambata ba, sai a ambaci fakiri. Sauran malama aka ce kun sake, suka ce ba mu sake ba. Muna nan akan bakan mu fakiri shi ya fi talauci. Aka ce me hujjar ku? Suka ce da Allah ya zo magana a ba da zakka, da waye fara? Inna masadaqatu
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها.
To ya isa alarama. Da Allah ya zo cewa ba da zakka, da miskini ya fara ko da fakiri?
Da fakiri ya fara.
Da fakiri ya fara. Suka ce to da miskini shi ya fi talauci, shi ya fi buƙata, da Allah ba zai tsallake shi ya ambaci fakiri ba. Ba zai tsallake shi ya mai ba? Ya ambaci fakiri. Da aka fara da fakiri kamin a ambaci miskini a wajen zakka, lalle fakiri shi ya fi buƙata. Suka ce dalilin mu na farko kenan. Suka ce dalilin mu na biyu, Qur'ani mai girma ya ce amma safinatu fakanan limasakina.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
In ba ku manta ba, Annabi Musa da Annabi Khadir za su tsallake ruwa ko? Za su tsallake kogi. Suka samu wasu masu jirgin ruwa suka nemi alfarma don ba su da kuɗi, a rage masu hanya. Masu jirgin ruwa suka ga Khadiru suka gane shi, suka ce bismillah shigo. Yanzu sun shiga jirgin ruwa an tsallake da su teku. Ana tsallakawa Khadiru sai ya ɗauko mai gatari sai ya huda ƙasar jirgin ruwa ko? Wannan abin ya tada hankalin Annabi Musa, ya nuna masa abin da ya ba daidai ba ne. Amma in kuka tuna can ƙarshen kissar, Khadiru ya ce bari in maka bayanin me yasa na aikata abubuwan da na aikata baka gamsu da su ba a wannan tafiya. Magana kashe yaro da dai, da magana katanga da za ta faɗi, na daga katangar alhali mutanen garin ba su da mutunci, da maganar jirgin ruwa da na huda. Sai ce amma safinatu, kaga wannan jirgin ruwa da na huda yayi, fakanat limasakina, ta wasu miskinai ce. Ya amalu da fil bahari, ana masa transport da ita a cikin teku. Miskini da jirgin ruwa ana masa transport a cikin teku. Da Allah wannan fakiri ne? Da shi da fakiri wannan wafi dama dama. Wannan ya nuna fi fakiri dama dama. Suka ce to tunda Qur'ani ya mace har ga miskinai sun yi haɗin gwiwa, sun yi partnership, sun sai jirgin ruwa ana musu transport da shi a cikin teku. To wannan ya nuna miskini ko da yana da buƙata, buƙatar sa bata kai ta fakiri ba. Dan ba inda Allah ya ce fakirai sun hada kuɗi sun sai jirgin ruwa, amma ga miskinai sun hada kuɗi sun sai mai sai jirgin ruwa. An gane wannan? Suka ce abin da yasa Qur'ani yake ta duk inda aka zo yake farawa da miskini kamin ya ambaci fakiri, suka ce saboda miskini shi ya iya cewa ne. Ya iya me? Dama mun ce me ma'anar miskini abin tausayi ko? To shi miskini ya san yadda zai dan mare ce, aka ka kalle shi ka ce kai wannan yana cikin matsala, ya kamata a taimake shi.
Annahu askanatu haja.
Eh, ka da ku askaratul haja. Wato wannan buƙatar ta mai da shi ya zama wani mai tawali'u, Ya zauna ya natsu. Ina fata kun ji wannan. To shi yasa Qur'ani yake yawan ambatan shi, dan shi aka fi ganewa. Amma shi fakiri, duk da ya fi miskini buƙata, zai wanke rigarsa mai kyau ya saka, ya fito jama'a ana tadi ana dariya, ba wani abu alamun tausayi a jiki. Shi yasa wajen ciyarwa ake tsallake shi, sai a fara dawa, sai a fara da miskini, saboda miskini ya fi ya cewa. Suka ce da za ku gane wannan, Qur'ani mai girma ya ce suratul Baqara, lil fuqara'i alladhina
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah ya ce in kun zo ba da taimako da gudunmuwa da sadaka lil fuqara, ku bayar ga fakiran nan, alladhina uhsiru fi sabilillahi, waɗanda aka takura su a cikin hanyar aikin Allah. Kamar dan agaji yana so ya tafi kasuwa ko dan buge-buge, in ana wa'azi haka zai sako uniform, ko wani zai tako da kafa tun daga Dakwa, ko wani tun daga Gwagwa, wani tun daga Dutsen Alhaji ya tafi wajen wa'azi. Wani ya shiga bus ta sauke shi a nan, amar transit, ya koma wannan bus ɗin ta sake saukar da shi, ya sake transit, ya sake ya hau kaman bus uku kafin ya iso, amma ya zo ya ta aikin Allah. Kamar malamai da mahadatan Alƙur'ani mai girma da malaman fiqh da ke karantarwa, idan aka ce kowa ya je kasuwa ya je ya nemi kuɗi, wa zai zauna ya haddace Qur'ani izo 60, ya yi ta tilawar Qur'ani kullum, ya zama Qur'ani yana nan a kansa, ko wasali aka canja ya gyara? In ya tafi kasuwa yana ƙirga naira da saifa, wannan zai yi ko ya yi da wahala ƙwarai da gaske. Malamai da ke zuwa a yi research, a yi bincike, a kwana ana bincike, a ce kuma da rana zai tashi yi a kasuwa ana saye da sayarwa, kuma ka ce a sake dawo a sake kwana research a gano matsaloli na addini da za a ba addinin kariya, a tsara addini, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Akwai mutanen da uhsiru fi sabilillah, an takura su, an katangaje su a cikin aikin Allah da yada addini, kamar sojojin musulunci a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su suna na aikin su kawai daga nan aje ai fatahu, can aje aikin su kenan.
Na'am.
Allah ce to in kun zo ba da taimako, kar ku manta da irin waɗannan mutanen. La yastati'una darban fil ardi, saboda aikin addini da ke gaban su, ba su da lokacin da zaka ce yau ya tafi a can kasuwa, jibi ya tafi Kano, gata ya yi huntuwa, cinta ya kullum yana zirga-zirga kasuwar ƙauye. To addinin zai samu tangarɗa. Dole a samu waɗanda su kuma za su tsaya su tsare me? Su tsare addini. Ba zane ko an gane wannan. Shi yasa ko gwamnati in ta ɗauke ka aiki sai ta hana ka me? Sai ta hana ka harkokin kasuwa. Domin za ka tafi ka harkokin kasuwa, wa zai tsare ofis ɗin? Babu wanda zai tsare shi. In an zaɓe ka, an ɗora maka wani responsibility na gwamnati mai nauyi, to dole ka tsaya ka lura da wannan aikin. Ba za a yi da kuma kana wannan aikin kuma yau ka tafi China, jibi kana Kuala Lumpur, gata kana ina, kana harkokin business, aikin ba zai tafi ba, za a samu matsala. Dole in ta ɗauke ka aiki, ta sa maka albashin da zai riƙe ka, kai kuma ba zuwa ko ina, ka tsaya ka tsare mata aikinta. To shi ma addini in aka bar shi babu waɗanda ake ɗaukar nauyinsu don su tsaya su tsara addini, kuna jin addini zai tsaro? Addini ba zai tsaro ba. Yanzu ana rama da ke ta kwararo ayoyi da kuna jin bai ce ba ne ba ayoyi za ta zo ba ku an samu ba. Kuna jin da kasuwar ta bai taho kai tsaye bai natsu ba, kawai ka ko Qur'ani yana nan wata ayar ba ta shiga wata aya ba. An gane me yake faruwa? To dole ne a samu waɗanda za su tsara addini, ko kuma al'umma ku rinka lura da rayuwarsu. Ba sai ai magana ku ce kai malaman Allah sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ba ruwansa da kuɗin kowa ba da har ya gama da duniya. Allah ka gafarta mana Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka lulluɓe shi da rahama, Allah ya sa kana aljanna. Ba shakka Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yana daga cikin da suka fi kowa tsantseni a cikin maluman Najeriya. Amma me ya ba shi daman tsantseni? Daga ciki Allah ya haɗa shi da masu arziki da suka gane wannan ayar, su da su Sheikh Alhaji Ahmadu Cancangi. Duk sanda kai wa Gumi addu'a, to kai wa'annan masu kuɗin addu'a.
Su kuma su suka tsaya suka kasa suka tsare duk buƙatar da ta shafi iyalan malam. Abinci ya za a bai yanke a gidan ba, yara ba su rasa tufafi ba, ba dan malam da aka taba kora a makaranta ba a biya kuɗin makarantarsa ba. Alhali malam kullum yana zaune yana karantarwa. Dan fanshonsa na jama'atu duk kyauta yi wa ɗalibai da shi. An samu masu arzikin da suka tsaya suka tsara bukatarsa. Shi ko ba mai hadama ba ne, banda buƙatar ta larura bai da kowace buƙata. Amma sai da aka samu waɗanda suka tsara bukatarsa da iyalansa. To kai baka taɓa taimakon malamin anguwarku ba, baka taɓa taimakon limamin ku ba. Baka taɓa in ya sa sabuwar riga ma haushi kake ji, kamar za ka cije shi. Sai an yi magana kace malaman Allah sun kare waɗanda suka san rai yanzu duka. Ku faɗa mun fasto da yake awo a Najeriya. Fasto da yake awo a Najeriya, ku gaya mun wani fasto ne wannan. Ko faston ƙauye baya bara. Limamai nawa ne kuka mai da su mabarata saboda ruwan ku ta tsiya da rashin damuwa da addini? Malamai nawa kuka mai da marbarata? Mahaddatan Qur'ani nawa kuka mai da mabarata? Alarammomi suna da san haddace Qur'ani har rubuta shi suke. Wai sai mai kuɗi ya ɗauki Alaramma wai ya rinka sauke masa Qur'ani, duk sauka ɗaya zai bashi naira 6,000. Sauka naira 6,000. Shi mai kuɗi ba bai iya karanta daga sabbi zuwa alamtara kai ba, ba ya yi zuwa uzu bai nan. Wai amma malami wai ne sauke masa Qur'ani daga duk sauka ɗaya naira 6,000. Duk saurin ka karatun Qur'ani, manzo Allah ya ce kar ka yadda ka sauke Qur'ani sai a kwana 3. Kullum ka yi zuwa 20. Duk mutumin da ya karanta Qur'ani zuwa 20 a rana ɗaya bai da bambanci da wanda ya je gona ya awa 12 yana aiki. In ba ku san wahalar karatun Qur'ani ba ku santa. Duk mutumin da ya karanta izu 20 yana gamawa ku nemo mashi tuwo da hura da farfesu da juice ya kora, kuna so ya koma ne. Kwana 3, yau yayi 20, gobe yayi 20, jibi 20, wai 6,000. Eh, haka ake so a ga malamai. In ya gama ce, oh, malami ya sa babbar riga ya shiga jim, malaman Allah sun kare, nace saura jahilan Allah. Dan dai na san Allah ba zai zauna bai da kowa ba, bai da malamai ko bai da jahilai. Dole a samu akwai da yake ci. Haka aka wulaƙanta malamai. Kawai da shirgegen barawo yana cewa maluma sun cika kwaɗe. Wani shirgegen barawo ba. Malamin da sai ka bashi. Bai san ya ake ƙara zero a saci kuɗin talakawa ba. Kana majalisa, duk kwamitin da kake ciki ba wanda baka yi sata ba. Duk satar da aka yi sai an yanke shi da muraba an baka. Wai amma da rashin mutunci wai shine zai ce malamai ai sun zama makwadaita. To kai kuma barawo. Da makwadaici da barawo wane ne mai dama dama? Ba ku an samu ba. Kai me bambancin ka da bandits? Ba ƙara bandits da kai ba. Kudin da talakawa za su samu ruwa ka sace, kuɗin abincin su ka sace, kuɗin hanya ka sace, ka ba su da jahilci ka sace, dan iya shege kai zina da 'ya'yansu. Ko kuma kai da kake da bakin wai zagin malami. In aka suka biyu gwamnati ka gan su, ka gan su. To ya kake so ka gan mu? Sai ka ba mu sadaka riga. Wallahi har ka mutu Allah ba zai gwada maka wannan. Saboda ka makara mun yi kasuwa. Ka makara. Mun gano yadda ake yi. Ka makara mun san harkar property. Ko ina tilawa zan, ko ina tafsiri zan ji alert. Ka makara mun gano noma da kiwo. Je gona ta kai kallon tarwada sai hankalin ya tashi. Sai ka samu sama da tarwada 30,000 a cikin ruwa. Ka makara. Haka ake a ƙasar nan da. Ko yarinya fa, ko yarinya wai malami zai aure ba da mai aure kyakkyawa, wai shi malami. Sai an ga wata ya gurgo gurgo haka tana tafiya tana up side, tana up and down. Sai a ce wannan ta malamai ce, ta malamai. Allah ya isa. Ba mu yafe ba.
With due respect, Your Excellency, sir. Allah ka gafarta mana. Lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban. In duk malamai suka koma kasuwa, wallahi musulunci ya wani ba masu iya gane addini, ba masu iya lura da shi. Dole a samu waɗanda za su tsaya. Duk shekartaka, duk bidiya da ka kirkiro, sai ka ji. Duk hadisin da ka kawo, akwai wanda za su bincika su gano ingancinsa. Duk ayar da ka ja wata sama turo shi ya faɗo kasa da tsiya tsiya za mu ɗauke shi mu mai da shi. Inda ka kasa ka kinkimo shi ka kai shi babban karo shi ya faɗo. Sai an samu waɗanda za su yi wannan aiki. Allah ya ce hasabuhumul jahil, wanda bai san su ba, ba na nufin jahili ba, ba na nufin mai, ba na nufin ma'anar jahili wanda bai san addini ba, ba shi da ake magana ba. Ya hasabuhumul jahilu, wanda ya jahilce su bai san su ba, in ya gansu sun sha babban riga suna muzurai ana jan aya, sai ya ɗauka aganiya a masu kuɗi ne. Duk wanda bai san su ba sai ya ɗauka millionaires. Yanzu baka san alaran nan baka gaba da shi, zaka ce ba mai kuɗi ba? Da Allah alaran ma ya dan koma daga ƙasa nan ya zauna, ba ko shigo ya leka, aka ce akwai gwamna a wurin, wa zai fara hangowa? Wa zai ɗauka shi ne gwamna? Alaran ma. Saboda ya fi gwamna kuma to. Gwamna injiniya ne, kullum yana ce yana fama da aiki a cikin teku da kan tudu, saboda haka ba lokacin da zai kuma to. Wanda bai san su ba yi sai ɗauka aganiya, sai ɗauka masu kuɗi ne, sai ɗauka mawadata ne. Shine hasabuhumul jahilu aganiya min at-ta'affuf, saboda kame wasu ko ba su da shi sai sun sa riga mai kyau. Duk dan abin da suka samu za su kai wa hajiya ta har hada ta ya cika cikin shi kuma ya bacci mai da kokobo. Saboda haka za ka ga shi kulkul, shi ba honorable ba, shi ba FA ba, shi ba shi in ba ka sani ba, tauhidi ne da tsoron Allah da haƙura da duniya da fahimtar ta, sai ka ɗauka mutum miliyoniya ne. Wani ya taɓa zuwa tambaye shi, da Allah ma da akwai tambayar da yake so na maka. Na ce me ne? Ce don Allah ka yi haƙuri. Ya ce wasu manya na samu suna tattaunawa, an ce wai kana da shiya a kamfanin Gezina. Na ce eh to, muna dai sa ran Allah ya da za a sayi shiya ne da ko da ba a siya ba, ana kan hanya Allah ya. Kuma an ce wai kana da shagon menene a Dubai? Na ce eh to, yana daga cikin abin da nake burin Allah ya da mu buɗe shago a wurin da ƙasar musulmai ce, shi ma dai ana kan hanya ba kai ba. Wai an ce kana da shi a Emirates Airline. Ya saba kuma zahiru a gani ya bin ta'afu. Allah ce ta'rifu bi simahu, zaka gane su da alamar su, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa naci wajen roƙon mutane, ba sa me naci wajen roƙon mutane. Allah ce to kun tashi taimakawa, kar ku manta da wayannan fakiran, kar ku manta da me, da waɗannan fakiran, in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka ciyar daga dukiyar ku, Allah ya sani, Allah zai biya ku ran tashi alkiyama. Saboda haka ya ku bayan Allah, ku rinka taimakon malamai. Ba fasto da yake zaune a gidan haya, babu shi. In yana hayar ma, haya ce ta mutunci da coci ke biya. Fasto ƙarshen shekara za a ce ɗebi iyalansa ya tafi Switzerland, inda in rana ta fito duk duniya Switzerland da ke fara ganin rana idan ta fito. To ya je can ya huta wata guda, ya zama fresh, ya zo ya ci gaba da yada bishara. Ban taɓa jin wanda ya surutu akan wannan ko akwai? Da ba wata babbar coci a Najeriya da faston ta bayar da jirgin sama na shiga, private jet, babu ita a Najeriya. Na san cocin da ke da private jet guda uku. Wannan karan faston iya shiga nomba kaza, nomba kaza series, next year zai fita sai a sake ɗauko wani sabon series ba wannan ba, wani kaza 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 shi ma series. Har yanzu ana magana malamai na shiga mota, da kafa ake so a ga suna tafiya, ko ka gansu a wata tsohuwar gwamnati ya taso daga Kaduna ya ta kakarewa kan hanya.
Yadda ake so a gansu ne. Da ta kakkarewa kan hanya sai ka ce mota ana rama a musulma. Allah ka gafarta mana. Ku ci gaba da taimakon su, Allah zai taimake. Sai waɗannan malamai suka ce abin da ya sa Qur'ani yake ta ambatan miskini bai ambatan fakiri, saboda shi fakiri bai lagada kansa yayi kama da bai da shi ba, duk da ya fi buƙata. Suka ce to saboda haka fakiri ya fi miskini buƙata. Ba sani ko an gane argument tsakanin malamai. To ko ma dai menene, da fakirin da miskini duka mabukata ne, kuma dukkan su za a ba su me? Za a ba su zakka. Me gwargwadon abin da za a ba su idan zakkar tana da yawa? A ba su abin da zai ishe su su yi cefane shekara ɗaya. Ana so idan aka ba fakiri zakka ya zama wannan shekarar kan yana da abincin da zai ci, zai iya sayan abincin da zai ci shekara ɗaya idan zakka tana da yawa. Wasu malamai suka ce wannan shine aula, duk wanda aka ba shi zakka shi kan bana an sallame shi. Idan kasuwa ma zai yi watakila ya jari da baɗi ma ba sai an ba shi ba. Wasu malamai suka ce a yanzu fakiran da talakawan sun yi yawa, idan aka ce sai an ba wannan abincin shekara ɗaya da dama za su tagayyara. Maimakon wannan a faɗaɗa saboda a rage wa jama'a raɗaɗi da azaba, in an bashi na wata biyu ya gode wa Allah, wannan ma a bashi na wata biyu, abincin shekara ɗaya sai ya zama an ba mutum nawa? An ba mutum shida. An ƙara faɗaɗawa ko ba ƙara faɗaɗawa ba? An ƙara faɗaɗawa. Shine inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sai Allah ya ce wal amilina alaiha, da yan kwamitin zakka. Yan kwamitin zakka ya halatta ai me? A ba su zakka. Masu aikin hidimar tara zakka da raba ta. Me za a ba ɗan kwamitin zakka gwargwado idan an zo da zakka? Malamai suka ce shi Allah ya faɗi siffarsa. Dalilin da yasa za a bashi shi ne don yayi aiki a harkar zakka. Shi bashi zakka ba ta da alaka da talauci ko wadata. Ko da miloniya ne amma yana cikin yan kwamitin zakka, za a bashi zakka sai shi ce baya so. Ko da mai kuɗi ne. Saboda yanzu dalilin da za a bashi ba talauci ne yasa za a bashi ba. Me yasa za a bashi? Saboda yana cikin al'amili na alaiha waɗanda suka yi aiki akan zakka. Sai suka ce to shi wannan idan aka zo za a bashi zakka, me ya gwargwadon abin da za a bashi? Suka ce sai a ga wannan aikin da ya yi, inda biyan shi za a yi nawa za a bashi. Sai a ga hidimar da ya yi nan, gaskiyar magana da za a biya shi ya kamata a bashi alawusa naira 150,000. To 150,000 shi za a bashi a cikin zakka. Gwargwadon abin da ba zakka ba ce, wata harka ce hidima ta tara wannan kuɗin da rabawa, aikin da ya yi da wahalar da ya sha, me gwargwadon abin da za a bashi. To su amili na alaiha in an zo ba su zakka gwargwadon wannan ake dubawa. Sai malamai suka ce amma idan amili na alaiha kuma fakiri ne, to shi zai ci tudu biyu, zai ci tudu ɗaya na amili na alaiha, zai ci tudu ɗaya na me? Na fukara wal masakin. Bayan an bashi abin da ake ganin zai ishi, ya yi gwargwadon aikin da ya yi, mu ɗauka naira 500,000 ce za ta riƙe shi a shekara, amma hidimar da ya yi wa zakka da ba harkar zakka ba ce, abin da ya kamata a biya shi 150,000, sai aka ɗau 150,000 sai aka ba shi a matsayin mai, a matsayin hidimar da ya yi wa zakka cikin al'amili na alaiha. To in talaka ne, fakiri ne, sai a sake ɗauko 350,000 da in an cika masa zai samu abincin shekara ɗaya. A ce wannan 350,000 kuma zakka aka baka a matsayin ka na talaka, waccan zakka aka baka a matsayin ka na amili na alaiha, ya samu abincin da zai ci na me? Na shekara ɗaya. An gane wannan ko ba gane wannan ba? Mun koro aya kuma ayar ba mu gama fassara ta ba, lokaci yayi. Nan za mu takaita sai Allah ya kai mu gobe mu sake ɗorawa daga nan. Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka, Allah ya hidima da aka yi wa marayu Allah ya karɓa, Allah ya zauna da Najeriya lahiya. Jagororinmu da shugabanninmu Allah ya ƙara muku jagoranci, kada Allah ya bari ku gaza. Allah ya yi shugabancin ku albarka, Allah ya sa sanadiyar wannan shugabancin ku wannan ƙasa ta samu sauƙi daga halin da take ciki. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.